Ina alfahari da wannan kasuwa, kuma zan iya gaya duniya wata magana guda ɗaya, ko zan iya gaya wa Najeriya ko Kano ko shugabanninmu. Duk Kano, daga kan kasuwar Dawanau da take Tofa, abin da ya dangana ya tafi a Ɗanbare, wato babu kasuwar da take da gundarin matasa majiya ƙarfi, kuma matasa duk layin da ka shiga za ka tarar da matashi ya fi 200 yana neman abinci. Muna da matasa sun fi 10,000 a kasuwan nan. Kuma har yau wannan kasuwa da kake gani, kamar tambayar da kai mu sunan wannan kasuwa ma mu da muka sa mata a junan mu yan kasuwa, kasuwa da ba a zuwa da jari. Mu ba mu ma san ka zo da jari ba daga wani guri wannan kasuwar ka zo ka kama sana'a ba. Wallahi in ka zo da jari in kai wasa ma sai ya lalace. To dole sai ka zo ka zauna a kasuwar kai bauta, sannan kuma za ta nuna ma ina za ka sa gaba. Amma Allah cikin ikonsa, dukkan wanda ka sani mai kuɗi ne, mai miliyan 100, mai miliyan 200, mai miliyan 500, tsakani da Allah wanda ya fi kowa kuɗi a kasuwan nan ya zo kasuwan nan bai da ko naira ɗaya. Abin da nake so gwamnati mana farko shi da magudanar ruwa a cikin kasuwa. Ba abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya irin a ruwa. Yanzu kai ɗin nan da ka zo ke wannan tambayan, da an yi ruwa to da ina jin ba a nan za mu yi wannan firar da kai ba, sai dai mu yi tako. Duk yadda ka san yan kwaɓa haka za ka ga mu. Duk layin da yake kasuwan nan lalacewa yake. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu sai titina da muke buƙata. Titunan da muke buƙata ba su wuce ƙwaya uku ba. Titina ga sanan da ka shigo wannan, da ka shigo da motar ka na kan titi ƙwaya ɗaya ne, sai kuma ƙwaya ɗaya da titi biyun aka yi mana ma mu kasuwa mu alhamdulillah, amma ya gagare mu. Sai kuma sola da ake sa kasuwanni, muna kallo na zamani ko ina a zagaye su da sola, ƙwaya ɗaya an kasa sa mana. Wannan shine bacin ranmu. Abu guda uku: drainage, kwalta, sola.